To alhamdulillah, 'yan uwana Zamfara, assalamu alaikum. Da farko sunana Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna Bazamfare bawan Allah. Ɗan jihar Zamfara, haifaffen garin Gusau, mai son kwanciyar hankali da farin cikin jihar Zamfara ya ɗore, mai kuma farin cikin adawa da martabar jihar Zamfara fiye da yadda take a baya. Wato da farko bari in tuna mana da wani ɗan abu da ya wuce 'yan kwanaki ƙalilan, domin in ƙara tabbatar muku da mutanen nan kawai suna son su yaƙi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ne, ba wai sun yi ba ne ko a lokacin da suka yi don al'umma. Mutanen da zan tuna muku da su shine 'yan majalisun da suka yi bore a majalisa a 'yan kwanakin da na wuce kaɗan, 'yan majalisar dokoki na jihar Zamfara. Wasu 'yan ƙalilan da 'yan majalisa sun yi bore sun fito, ɗaya daga cikinsu har da kuka na shiri, kuka na makirci na ƙarya ya shirya, saboda kawai ya gamsar da talakawa wata mummunan manufa tashi da ke nuna gazawa mai daraja gwamna. Mu mun tabbatar tun a lokacin mun faɗa al'umma, kuma da yawa masu kishi masu fahimta sun fahimci cewa lalle mutanen nan makirai ne. Wani cikinsu kuma ya tashi, "Mr. Speaker, yanki na kullum sai an yi kaza," an yi ta tada jijiyoyin waya, wanda dukkansu da su aka yi shekara huɗu hudun baya suna majalisa. Gwamnatin baya, duk wani badakala, duk wani kashe al'amura, duk wani ruguje jiha, duk wani banna da sace-sace da komi da lalata jiha da duk wasu abubuwa da duk wani ci bayan da aka kawo jiha a wancan mulkin, da su aka yi shi a majalisa. Amma ba su taɓa tashi suka nuna kuskuren gwamnatin su ba a lokacin, saboda gwamnatin su ce suna yan fati. Ba su taɓa nuna wani kuskure ko kuma ma ko buƙatar cewa a kawo gyara ba. To yanzu lokacin da suke tutiya da wani makirci da suka kulla na cewa kuskuren mai girma gwamna ne, to don Allah ku ɗauke shi a haka. Yanzu a 'yan kwanakin nan kaɗan mai girma gwamna ya kawo ci gaba kala-kala ta fannona daban-daban, ta ɓangarora iri-iri a jihar Zamfara. A cikin waɗannan 'yan majalisun da suka fito a baya suka nuna cewa don al'umma suke yi, don talakawa, don yankin su da suke wakilta suke, a yanzu cikin su wane ne ya fito a matsayin shi na ɗan majalisa mai wakiltar yankin shi ya fito ya jinjina wa gwamnati, duba da cewa ci gaban da gwamnati ta kawo har da yankunan da suke wakilta? Mai girma gwamna ya fitar da wani shiri na kawo ɗaliban firamare sauƙi ta hanyar tanadar musu motocin da za a ɗauka su kyauta da kuma samun masu abinci da wasu shirye-shirye da aka yi akan firamare, wanda mun sani kusan kashi 70 na ɗaliban firamare na jihar Zamfara, idan ka bincika za a ga wasu rashin abun hawa ingantacce da zai kai su makaranta yasa ba su zuwa, wasu kuma rashin abincin da za a ma karya da shi a samu ƙwarin gwiwa zuwa makarantar ba su da shi. Amma yanzu an zo an yi wannan shirin, wa ya fito cikin su ya ba wa gwamnati? Sannan mai girma gwamna kuma ya zo again, kowane magidanci yana da burin ya zauna ya huta da iyalin shi, ko don ya ga 'yan wasan 'ya'yan shi da farin ciki da komai, ya zauna ya gana da iyalin shi. Mai girma gwamna ya wanke kafa yana Washington kusan sati nawa, kuma duk wasu abubuwa da ke faruwa can da bayanin da yake yi da mitin ɗin da suke shirya da Majalisar Ɗinkin Duniya da su wannan su Omenike ɗin nan da su Amina ɗin nan ne mataimakiyar abin nan ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu, duk wasu mitin mitin da wasu sauƙi da wasu abun nan haɗin kan gamayyar ICT da mi da mai girma gwamna ke samu da sauran gwamnonin da ya yi delegating sun kaji, duk wasu hanyoyi na ci gaba da aka samu waɗanda muke ta gani a TV da rediyo da kafafen yaɗa labarai na ci gaban da mai girma gwamna yake ta ƙoƙarin kawowa saboda kawai jihar Zamfara, ya kwashe tsawon lokaci yana wannan ƙasa ba tare da yana so ba, sai don sauke nauyin da ya rataya a wayan shi da kuma kawo jihar Zamfara sauƙi. Wa ya fito cikinsu ya faɗi adadin da mai girma gwamna ya yi ƙasar Amurka a kan talakawan jihar Zamfara? Sannan mai girma gwamna ya taka rawa sosai ta ɓangaren tsaro, yana iyayen shi, yana kuma yunƙuri na ma canza sauya akalar yaƙa waɗannan ɓarayin ta hanyar kawo na'urorin zamani na kimiyya da fasaha. Sannan mai girma gwamna ya ta ƙoƙari na al'amura daban-daban, gyaran raya karkara da birane, samar da ingantaccen ilimi, samar da kiwon lafiya da dai sauran abubuwa daban-daban na cigaba da ya kawo. Wane ne ya fito cikin su ya yaba? Amma 'yan majalisar yanzu waɗanda suka san cewa mai girma gwamna yana kan daidai, yana iya ƙoƙarin shi, yanzu duka suna majalisa suna aiki, kuma majalisa na tafiya fiye da yadda ma take tafiya sanda sauran gurɓataccen suna cikin majalisa. To saboda haka al'umma mu ƙara fahimta waɗannan mutanen, kan mu ƙara ba su dama a karo na gaba. Sannan muna jinjina ga mai girma gwamna duba da hanyoyi da ya kawo bila adadin daban-daban, ɓangarora daban-daban na kawo sauƙi da daƙile matsaloli da suka addabi jihar Zamfara. Alhamdulillah, abun da yake buƙata a wurinmu shine addu'a, mu jajirce sosai mu mishi addu'a. Saboda addu'a usaiful mu'minin, matuƙar muna bin shugaba da addu'o'i, to in Allah ya so ya da sauran ma matsalolin da suka yi tsaye da yadda Allah za a kai ƙarshen su, saboda al'amru kullu min indillahi. Sannan idan kuka duba abubuwa da yawa waɗanda waccan gwamnatin ta kashe mututus, mai girma gwamna in banda ma ya zamana jajirtacce ne, wayayye ne, mai ilimi ne, yana da gogewa ta fannona daban-daban, yana da kyakkyawan mu'amala da manyan mutane, sannan ne ya yi kyawawan mu'amaloli duba da aikin da ya yi baya, ya yi kyawawan mu'amaloli da bankuna da abun nan kamfanona da sauransu. Wallahi in ban da idon da yake da su a duniya, wallahi da ya samu jihar Zamfara shekarun 4 a dawo a buga ganga siyasa, a dawo a yi zaɓe ma kan shi zai kulle ya rasa ma ta ina zai fara. Kamar riga ce a riƙa a yayyaga ta a mata pieces ta ko'ina, in ka kai ma tela ya duba zai ga bai ma san ta ina zai fara gyara ma balantana har ya iya dawo da rigar na yadda take. Amma duba da irin gogewar shi da kuma son kawo ci gaba da kuma ya riga ya tsarkake zuciyar shi don talakawa ke yi, Allah ya kama mishi ya fara farfado da jiha kusan kashi 70 cikin 100 na kashe wadda mutanen da suka wuce baya suka mata. To wallahi duk wani ɗan Zamfara mai kishi mai ƙaunar jiha yana yabawa kuma yana godiya da ci gaban da mai daraja gwamna ya kawo. Sannan abun da mutane da yawa wasu daga cikin waɗanda suka gaza yin haƙuri suke yi, akwai albishir mai girma wanda kuma in tuna muku a baya mai girma gwamna ya yi wani kalami ya ce wallahi duk wani wanda ya yi gwagwarmaya da wani wanda ya wahala da waɗanda suka ba da gudunmuwa wurin ganin an samu nasara bai mance da kowa ba, kuma da yadda Allah zai saka wa kowa fiye da abun da ya yi, zai sa jama'a farin ciki, zai yi welfare. To alhamdulillah, majiya mai ƙarfi mai girma gwamna mata wannan fannin ya yi shiri mai kyau wurin ganin an saka wa 'yan siyasa, mawaƙa, 'yan komedi, 'yan social media, 'yan gwagwarmaya waɗanda suka ba da gudunmuwa, duk wani wanda ya kamata gwamnati ta saka mawa, mai girma gwamna ya yi shiri mai kyau domin saka masu. To saboda haka kowa abin da muke so a ƙara yawa mai girma gwamna uzuri ɗan ƙalilan lokaci ne. Haƙurin da za a yi gaba bai kai haƙurin da aka yi baya ba. Da yadda Allah ire-iren mu 'yan gwagwarmaya da sauran waɗanda 'yan adawa suke yi wa dariya suna nuna su ana ambata mana 'yan tallar turmi, 'yan wahala, 'yan rescue, 'yan mi, babu abu da ba su faɗi. Wallahi in Allah ya so ya da sai sun gan mu mun kamo hanya, sun ɓoye ko sun canza hanya ko sun rufe fuskokinsu, duba da irin inganta rayuwar da za a ma kowannen mu da duk wanda ya cancanta. In Allah ya so ya yarda, gwamna ba butulu ba ne. Hausawa sun ce ɗan halak ke mai da biki. Gwamna Dauda Lawal Dare mun tabbatar ɗan halak ne, ɗan ƙwarai ne, irin albarka. Mutum ne da ya samu kyakkyawar tarbiyya, ya san darajar ɗan adam, ya kuma san muhimmancin alkawari. Bai siffanta da siffofin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa ba na munafiki. Idan ya yi magana ya yi ƙarya, idan aka ba shi amana ya ci, idan ya yi alkawari ya karya. Mai girma gwamna bai siffanta da haka ba, saɓanin waɗanda 'yan adawa suke ƙoƙarin karewa, suna kumfar baki suna suka mai daraja gwamna. Dukka Shugabannin nasu waɗanda suke karewa sun siffata da waɗanda siffofin. To saboda haka alhamdulillah.